Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Shugaba TV.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya sake tara wannan guri mai tarin albarka, ya ba mu dama, ya ba mu lafiya, ya ba mu lokaci da muka isa wannan wuri. Za mu ci gaba da tunatarwa bisa ga abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Ba a sani kuma a ga wani wata nan mai zuwa wanda yana zuwa insha Allah nan zuwa kwana 10 ko kwana 9. To kar ba azumi ya zo, kai a matsayinka na musulmi har yanzu baka sai da ma za ka yi niyyar azumi ba, ko baka san faralinsa ba, baka san sunonin shi ba, baka san don na farko yana da abubuwa guda biyar. Masharu'iyatihi, yaya Allah ya shar'anta shi a kanka. Na biyu, ainihin taskiyatun nafsi wa tahzibiha, wato ka ɓata zuciyanka, ka ɓata jikinka, ka dame ta da ainihin zunubai. To ga wata ya zo, Allah yana rake zuciyanka ya mata tarbiyya. Na uku, ya zama maka wata mafi alkhairi, wata ɗaya ya ce ga lokacin za ka riƙe abin nan. Sannan ya ce to akwai hududu, dokoki na huɗu. Kada ka shiga azumi ba ka san dokokin shi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san dokokin su, ka san abin da zai sa in ka wanda azumi ka samu azumi. Ka san kamin ya zo in ka wanda kishirwar banza, ka wanda kishirwar banza. Kafin azumi ya zo ake so ka san wannan da kai da matanka da iyalinka da yaranka. To kaya na huɗu kenan. Na biyar shine Allah ya rangwami ga azumin ga waɗanda tsohi ne kutu-kutu da marasa lafiyan da ba na warkewa ba. Akwai da ya sa yadda za su yi azumin su. Ka san shi ma wannan, ƙila kana da tsoho gidanka, ko kana tsoho gidanka, ko kana da mara lafiya gidanka, ko gidan wani ɗan uwanka, ka iya ƙoƙari ka faɗa masa. In mutum bai san wannan abubuwa guda biyar ba ya shiga azumi, to iyaka dai zai wani da ƙishirwar banza ne. Don na ce rubba sa'imin, da dama mai azumi gaba ɗaya, in yi wanzu Allah salasa, laisa lahu min siyami illa ju'a, bai da komai illa kawai ƙishirwa, in yi wanzu Allah salasa. Rubba qa'imin fil layli laysa lahu min qiyami illa sihra, da dama zai tashi cikin dare ta nafilfili, ta nafilfili, ta nafilfili, amma nafilfili ne ke ya dai bata ma kanshi kawai ainihin lokaci, ya hana ido bacci, a bai da lada ko guda wurin Allah. Ba ko na da ake neman ka sai da ke su gaba ɗaya. Ni gaskiya abun na ta mun hankali na gangani ku nan duk bayan za mu ku gaba ɗaya, ko tambaya ba ku taɓa yi game da ko azumin ko wani abu, har mu gama shi mu ƙara duk shekara. Allah da ya sa mana da cin masu rayuwa za mu magana nan. Amma har yau ko mutum sami gida ce maka yaya zai azumi ko yaya azumi ga yadda yake son. Hatta kurkuren baki watan azumi daban yake da kurkuren baki yanzu nan. Magana da azumi daban take da magana na zo da ba azumi. Kallo da jinka da ganinka da tunaninka na cin azumi ya manta da wannan. Wallahi wallahi ma'amalan ka ma na jikinka yanzu za ka wahala kanka yanzu cikin ba azumi. Annabi ya hana ka wahala jikinka a cikin azumi har yanzu ka kashi da kyar. Annabi ya hana wannan abubuwa gaba ɗayansu. Sannan tanadin abin za ka yi azumi, kai tanadi daga wannan wata abin za ka tabbatar da azumi ya shigo maka na halalin ka ne tsintsa wanda za ka ci da kai da iyalinka. Domin duk mutumin da ya sa loman to guda ta haramu cikin cikin shi, sai ya kwana 40 yana sallah na ibada, Allah bai ansa ba. Kaga wannan za ka tunani ya za ka yi azumi, ya zan gyara, ya zan yi. In ma da kana neman irin abu ne kamu kamu kake nema, to canza, ka san me za ka sai ma iyalinka, dawa da gero da ɗan abin da ka san za a ci, ko shinkafa ko wani abu, Ka ƙoƙari ka nemi shi halalinka na zuwanka, sai ka tara shi gaba ɗaya don ka samu azumi. In maka haka ba dama shine shi kenan sunan suka fi ƙarfi. Al'imanu billah, iman da Allah, wa salatu da sallah, wa sawm ramadana, da su ne suka fi ƙarfi. Don wani tsoho ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna shari'a al-islam qad tashabbasa alayya. Ya Rasulullahi, abuwa wanda aka shari'a na musulunci suka suna da yawa. Gani tsoho, ya Rasulullahi, ban san zani ba. Ba allimni shay'an, ka sanar da wani mai sauƙi wani zan kama. Annabi ya ce a tashhadu Allah ila ilaha illa, tuntuni ne kalmar shahada. Ce to ka tsaye da sallah ce biyu, ka azumi ya ce uku, sai ce kafa kafa, ya isa ya Rasulullah, ka ƙara mai ya isa uku. Bayan ya wuce annabi ya ce kun ga wancan idan ya gaskanta dan aljanna ne. Dama aikin haji sai kana da kuɗi, kana da ɗaƙa na tafiya. Zakka sai kana kuɗi sun yi zakka ka cire. Shiga shiga musulunci duka samu wani sai kana, amma wa'yanga da kake kallo ko ba ka da lafiya in ka warke sai ka rama su. Sallah, azumi, imani ko sai ya zauna za a samu ka. Kaga yanzu mahaukaci in zai shekara 10 ko 20 cikin rashin lafiyan hauka, a nan da duk ya warke ba zai rama sallah ba, amma azumi sai ya rama shi, ko na shekara nawa sai ya rama shi dole. To kaga shi yasa akwai shiga shi musulmi masu ƙarfi wanda yake ba a wasa cikin su. To kar a yi wasa a cikin wannan. In Allah ya dan ba gawa ke magana ba, zan yi ƙoƙarin insha Allah in ɗan yi bayanan su a cikin wannan sati kamun lokaci ya zo. Da ayan ƙwaran da Allah ya ce a'udhu billahi min shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya ku ka ba da gaskiya da Allah, na farlanta muku azumin watan Ramadana kamar yadda na farlanta yin azumi ga wanda suka zo gabanin kusa, annabi Adamu, annabi Idrisu, annabi Haya, a su Mahalailu, ga sunan dai kamar da rubuta musu gaba ɗaya, la'allakum tattaquna. Ba wannan bai sa Allah ya ce ka watan nan guda ba, ya ga dai ba mu jin tsoron shi, muna ta aikata ayyuka na banza na rashin imani. To in ya kawo wannan wata yana kyautata shi Allah, in muna jin yunwa muna jin kishirwa kila mu rage wani sabo Allah mu ji tsoron shi. Shi yasa ce la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin, wasu 'yan kwanaki ne kidan gaba ɗaya. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda kaman ya yi tafiya can sai aka ce an ga wata bai riga gan shi ba, sai ya zo yana ci abinci ya zo gari, kaga zai riƙe baki kuma wannan ɗayan zai biya shi. Kamar matanka da ke haila ko ta yawo cikin ainihin wannan wata ko mara zahiya ya zamanto shine man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ka gani sai su ƙirga kwanakin da suka tabbatar da cewa ba su samu ci azumi ba, so in an ƙara azumi su rama shi. Kuma ko da irin kuskuren gane kai wurin ƙila asubahin kana zaton alfijir bai keto ba, kana ci abinci ka ce as-salatu khairu minan nawmi, kaga ya keto kenan, kaga dole ka kuma riƙe baki, kuma wannan azumin sai ka rama shi. Ko wurin shan ruwa kana sauri ba a kiran sallah ba sai ka sha ruwa, ko da ka sha ruwa sai kuma ga rana matuƙar ƙarar ruwa, kaga sai ka rama irin wannan. Wannan ruwan ne ga sunan, ko kuwa gurin alwala sai ka mance ruwa wuce maka a baki, ko kuma a kwama mantuwa ga azumi da dama suna nan, sai je kama ci abinci ya ci kwankwala ta kwankwala mai ya ci ya ƙoshi sai tuna na azumi gaba ɗaya. To dai wa'annan fa'idatul ma'ayyamal ukhra ya tsaya ya gyara su gaba ɗaya. Kaga wannan dole mutum ya tsaya ya wannan. To wallazi yudiquna, wanda ba su da iko yi gaba ɗaya, kamar tsoho ƙwarai a komar shi ƙwarai gaba ɗaya, to fidatu min at'ami an yadda kullum. Shi yasa ku babbarin tsahi suna zaunawa da azumi ya kama, an kasan tsohon ka bai iya sallah, bai iya azumi, ko tsohon ka bai ta azumi, ko mara lafiyan ka ba zai azumin har abada, ka yi ƙoƙari yau an yi ɗaya ka yi abinci ka ciyar da almajiri guda, gobe an yi na biyu ka ci da almajiri na biyu, jibi an yi uku ka ci da almajiri har 30. In kai haka insha Allah ba zai biya ba.
Amma da sharaɗi in ya mutu shi wannan, in ko ya warke kwata-kwata ya samu warkewa gaba ɗaya, to in ya rama ya samu ladan shi, in bai rama ba ba a mai ramuwa gaba ɗaya. Amma ka bar shi watan nan bai azumin nan ba kuma a haƙi ciyar mai, to in ya mutu ana son ko da bai wasici ba, kai ku ƴaƴan shi ku taru ku haɗa kai ku biya mashi. In kun ƙi biya mashi gaba ɗaya shi na ci ana mishi azaba lahira. Azumi kenan. Idan ya ciyar da ainihin da miskinin, a gane ko haka Allah ya ce. Amma Allah ya ce wa man tadawa fa huwa khairun wa khairun lahu. Wanda ya tsaya ce kai dan yin azumi ya fi zama alheri bisa ga ko da in dai kana irin halin ka azumi gaba ɗaya ya fi alheri gaba ɗaya. Wa anta sumu khairun lakum, ku dai azumi ya fi alheri gare ku gaba ɗaya, in ji Allah. In kuntum ta'lamuna, in kun san ladan da ke cikin sha'anin azumi da abubuwan da ke cikin shi baki ɗaya. To wannan da a cikin wannan aya na farko kayan aya na biyu ta zo, a hamma ƙato mai lafiya wanda yake bai komai lafiyar shi lau, matafi ne ko yana zaune gida ne, da farkon azumi amma da sauƙi ne. In ba ka iya sai ka ciyar da abinci kawai, sai ka ci abincin ka da haka aka yi ta yin shi, aka yi ta yin shi. In ba ka, in ko rashin lafiya ko lafiyan ka lau, ko kana da aikin ka ko kana kasuwa ne, sai ka ƙi, in ka dawo sai ka ci da mutum. Wannan aya da aka ta fara a lokacin bai zamanto tilas ba, kuma dai ana haka sai Allah ya saukar da shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kun ga wata Ramadana wanda Allah ya saukar da shi a shi wannan wata alladhi unzila fihi alquran, to hudan shirya ne, wa bayyinatin min al-huda, yana bayyana shirya, wal furqan, shina kuma rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya gaba ɗaya. Saboda haka na yi wa man shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya tabbata ya ga wata ya azumce shi gaba ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Man kana minkum maridan aw ala safarin farajin min ayyamin ukhar, wanda kuma yake cikin rashin lafiya ko yana cikin tafiya, to wannan ya rama gaba ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dole ne ka yi shi, in baka azumi ba lallai kake lahira kana da wani matsala da dama za su mai ka. Amfanin azumin nan shine akwai wani mugun mugun kishin ruwa kafin mutum ya cika, zai samu wani da za a bashi duk ruwan duniya ya sha zai ba zai ji abin nan ba. Amma mai azumi cikin yardan Allah, Allah alƙawari sai an sha da shi ma'al kausara, zai mutu ba da ƙishirwa ba. Sannan ka tashi idan tashin kiyama za ka tashi ba da ƙishirwa ba. Kaga cikin kabarinka ba ka ji ƙishirwa. Ran tashin kiyama wannan ainihin taron za a yi a sako rana kusa da kanmu, ba za ka ji ƙishirwa ba cikin yardan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine amfani wannan azumi gaba ɗaya. Sannan azumi na ƙone duk wani cuta da ciwo cikin jikin manzo Allah, cikin jikinka. Da ya zo da za ka ko mutum mai lafiya, zaki Allah ya sauka mai gaba ɗaya. Faidatul mai amil ahar yuridu bikum Allahu al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana da mai muku sauƙi ne, wa la yuridu bikum al-usra, ba yana buƙatan tsanani. In ya ga dama sai ya ce duk ya ku ci kwana 30 ko 30 ba gaba ɗaya. Wal tukabbirullaha ala ma hadakum, ku tsaya ku ta cikin watan nan ba a su lafazin banza, daga zikirin Allah sai zikirin Allah, daga zikirin Allah bakinka kawai saba da zikirin Allah kurum, tasbihi, salati ga Annabi da sauransu gaba ɗaya. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala cewa kalimatani habibatani ala lisani, saqilatani ala mizani, habibatani ila Rahman, subhanallah alazim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Wannan kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗa wurin harshe, masu nauyi wurin mizani. Allah yana son mai hudun su gaba ɗaya. Sune subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. An ce a yawaita wannan lokaci wannan. Wal tukabbirullaha, ku takabbara kuna zikiri alama hadakumullahu, bisa ga abin nan da Allah ya ba mu shi na ainihin wato wannan azumi. Wal tukmilul iddata, mu cika iddan kwanakin nan kan mu yanke. In matanmu ne yanzu ku bincike su, yanzu haka wata mata tun azumin bara nan kanta. In ka ƙyale mata sai su halakar da kansu, halakar. Kowane mutum ya kuma binciki matan da ji ba ke da azumi da aka bai ki bara, in ta ce eh, ka ce to rama gaba ɗaya. In ta ce babu shi, kai da ka ɗebe nauyinka, tunda kai ne mijinta ka ɗebe nauyi.
Da wannan ba za ta mai kana, amma ka ƙyale ta kai shuru, shikenan. Kuma azumi ya zo, kai ba ruwan gama da binciken addinin ci gaba ɗaya, to kana da aiki. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. A gane ko? Rajul ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati. Dole za a tambaye ka, dole ka tabbatar da annabi na cewa an-nisa'u ghayra ma'amunina, mata ba abin amincewa wani jama'a Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa walau lan nisa la ubilatir rijalu, wallahi ba don mata ba da maza sun bauta ma Allah da ya kamata, in ji Muhammadu Rasulullah. Haka ya waje gaba ɗaya. Annabi ya ce zan je, zan mutu, zan koma ga Allah. Ma tarakatu fitnatun alarru wa ashaddu lirrijali min fitnatin nisa'i. Zan rasu, zan bakku, amma ban ma muku fitina a duniya mafi cutar da kowa maza fiye da cutar mata. Wato a taƙaice mu muna halaka ne ta hanyar mata ma hankali ba. Ba zan kuma muku gaskiya wallahi. Saboda haka mutum ya tsaya ya gani, ya tsaya ya gani, ya ƙoƙari kai dai shi mata ta yi mata ka yi da ainihin gaba abin nan, ka yi da hakin ka baki ɗaya. Wannan shine za ka riƙa yi lalakun tattaƙun ko Allah sa mu ji tsoron Allah. Wannan kuma lalakun ta duna ko za mu shiryu gaba ɗaya, don watan guda ne aka yi shi aka samu shi kenan. Inda ka ji ladan da kici wani azumi, to ina ce mai na tabbata maka ba hana kasuwanci ba, ba hana ba. Amma ɗan uwana musulmi, ya za ka je kasuwanci cikin wanga lokacin jahilcin nan? Don girman Allah, ya za ka je kai kasuwanci kai shaida Allah ya ce da azumi, ka je ka tarance rantse, ka ɓata ma kanka hanya. Annabi na cewa alkhalifu tada'ul diyari bila qafi. Duk mai yawan rantsuwa wurin kayan sana'an shi gaba ɗaya, to za ta rage mai, zai rage mai shi tsawon kwanaki na rayuwa, da matan shi da 'ya'yan shi za su sarmuta, za su ba gidan shi kango, in ji manzo Allah. Billahi alladhi, duk mai yawan rantsuwa wurin kasuwanci, wallahi gidan ba tsawon rayuwa, sai an bar gidan nan kango, ba mai gadon gidan nan, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kana da azumin nan, ka je kasuwa kana ta rance kaka, ka ciyo riba, ka ciyo ainihin wani haram, ka yi zalunci, ka yi ha'inci, ka kuma ɗauko wannan abin kuma ka dawo gida ka buɗe baki da shi. Ɗan uwa, inda ya ka'ida ka duba cikin kashewar goma wani littafi ne, za ka ga yana nan ke cewa dole ce loman tuwo guda inda na haram ne zai kwana 40 Allah ban sama ibada ba. To kaga azumi zai ƙare kenan, kan baka da azumi ko guda. In ka shi da iyalinka duk gaba ɗaya ba su da azumi ko guda. Ka kai tsaya ka tunani da Allah kamar azumin ne ya zo. Haka gaba suke in azumi ya ga hanyar tun daga Sha'abana za su fara tara da abin za su ci da mun za a sha da komai da komai, a tara din komai akan halak malak, a tara shi gaba ɗaya lokacin ne kawai shi kansa. Wasu ma musamman ina gama gaskiya, kasuwancin ga in azumi ya kama su kan bashi ne kwata-kwata, ce ainihin lokaci ya ƙare sai su koma su kama. In ko malamai ne wasu kasa mun suke gaba ɗaya, to zai san da wa zai kasuwanci, na zai ce kasuwa. Don ka je kasuwa duk da kai sai ka ɗan hito da ɗan zunubi. Kaga dai kaga matan wani ƙila ta banke ka, ƙila wani ka banke shi, wannan ganin kurun matsala ne. Magana da matan wani matsala ne, jin magananta matsala ne. To kaga duk wannan, ko da kana malami ne kake kasuwa a lokacin nan, sai ka fito da balantana ce kasko ne, shaidan kan zuwa na kashi nashi ya aje tsakiyar kasuwa. Da asubahin ta yi, mala'iku za su jima za su kawo tuta da masallaci. Shi ko duk kasuwa sai ya je kai kasuwan shi na kashi sai ya aje. Duk wani shigo sai ya sha wannan kashi. Duk wanda shigo inda ba Allah ya ke don da kai laifi zai sha maka shi. Kuma ran dashin kiyama shi ne zai ce Allah a dai mashi jama'an shi je wuta, ya ce Allah tare da jama'a ta hawa ita ya zo, wa zai gane jama'a? Ce zai gane su. Don da sha makashi na kasuwa zai je zuwa can, dole ka bi shi. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watu da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Watan azumi ya tsaya, wa iza sa'alaka ibadi anni, idan ma'ana suka tambaye ka ya Rasulullahi wai ina nake, fa inni qaribun, ai ina kusa da su, ina kusa da su gaba. Ujibu da'watu da'i, ina karɓa kiran mai kira, idza da'ani, ya kira ni, falyastajibu li, su karɓa mani abin da ce su yi, wal yu'minu bi, Su ba da gaskiya da ni, la'allahum yarshuduna, ko su shiryu. Kaga wannan Allah ne hakki wai lallashin mu. Eh, Allah mu ba da gaskiya da shi, mun ya rage mu nan za mu shiga gaba da gaban shi, za mu san abin da yake nan baki da. Wannan tunatarwa ne kai mu zo wurin dokokin azumi insha Allah.